Godiya ta har kullum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fatan alkhairi ga dukkanin 'ya'yan musulmai a ko'ina suke. Allah kai mana shiri na musulunci. Addu'a ta kuma har kullum ga ƙasata take a bar alfaharina. Godiya ga Allah da ka kawo mana zaman lafiya. Ka kunyata masu son ganin sun saka mu a cikin ƙunci da uƙuba da gararin rayuwa. Ya Allah, ka karya lagon bayan masu burin ganin sun cunkusa wa ƙasata, sun tarwatsa ƙasarmu. Mu ba mu san su ba, Allah ka san su. Ya Allah ka san su, ka kakkarya su. Ya Allah, idan ba mu san su ba ka san su. Allah kai musu mugun kamu. Ya Alladifu, ya Alhayyu, ya Alƙayyum. Allah kai mana maganin su don arzikin manzanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya gare ku masoyana. Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Amin summa amin. Na gode sosai. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi gidan aljanna. Haka zalika kuma ina kai godiya ta ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan littafi. Tsira da amincinsa kuma su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. A zatona littafi na uku, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye zan wuce cikin labarin don jin yadda za ta kasance, sai ku biyo ni zuwa ciki. A darasi da ya gabata dai, rana ta biyu, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Wallahi ƙaunar yarinyar nan nake yi ba kaɗan kaɗan ba, ƙauna ta gaskiya. A halin yanzu ba zan iya cutar da ita ba, kuma ina da burin aurenta domin sama wa ‘ya'yana uwa ta gari. Shamsu ya ce, ai kuwa ka samu, ka sama musu uwa ta gari, domin yarinyar nan ko a gidansu daban take. Halayyarta daban, ɗabi'unta daban, tarbiyyarta daban. Kai na taƙaice maka labari ma, a kanka yarinyar nan ta fara tsayawa zance da wani saurayi. Don duk aikin duniya ma komin aike ba ta fita daga gida. Idan ka ganta to daga makaranta sai makaranta, kai kuma gashi daga kanka ta fito. Wannan ma ai alama ce na alamun nasara, ka samu karɓuwa. Ya ce insha Allahu ni ma na ga alamun haka. Inda yarinyar nan tafi burge ni da tafiya da hankalina, na ba ta kuɗi ta ƙi karɓa. Ka ga yarinya mara kwaɗayi, dole gobe a je a haɗa mata sayayya kala-kala. Ni dai a halin yanzu na samu matar aure, kuma zan yi ƙoƙari a yi komai a gama kafin Umar ya dawo. Irin waɗannan yara ai su ne daidai aure. Ka gan su ‘yan ƙananan yara da su yadda za ka juya su yadda ka ga dama, amma sai ka je ka auri babba ko kuma sa'arka, ai dole ta rena ka. Ka gaya mata ta ƙi ji, wata ran ma kwalarka za ta shaƙe. Shamsu ya ce, ni dai na ji, yanzu kai dai ka ga matar aure. Yau ɗin nan koma zan je na gaya wa hakimi maganar domin a yi komai a cikin ƙanƙanin lokaci. Karatun ma sai ta ci gaba da yi a gidana. To wannan kenan. Ina ga a littafi na biyu inda muka kwana kenan, don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafi na uku. Littafin Azatona, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharifai. Ni ko na kuɗin Hamza na karanto muku shi, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Domin samun daɗaɗɗen labarai sai ku kasance da taskar ɗan Hamza. Mu je zuwa.
Na yi gaba ne. Shamsu ya ce, ai ka ji matsalata da kai kenan. Ka ji daɗina da kai wutar ciki. Ka san fa dole ne sai an tambayi yarinyar nan ko tana son ka. Idan ta ce ba ta son ka, kaga ba za a mata dole ba. Me kake tunani idan ta ce ba ta son ka? Shawari da zan baka ɗaya, ka bari mu bi a hankali mu samu mu shawo kanta. Ta zo hannunmu tukunna. Ta zamo kun samu shakuwa da jituwa da fahimtar juna a tsakaninku, yadda za ta rinƙa jin ka a cikin ranta kamar yadda kake son ta kai ma. Kaga daga wannan lokaci sai kaga ko da wani ne ya yunƙurin shiga tsakaninku, ma'ana domin ya raba ku, to ba za ta taɓa ba shi dama ba. Za ta kafe a kan ra'ayinta cewar kai take so, ba za ta rabu da kai ba ko me za a faɗa. Wannan shi ne abin da nake so. Nura ya ce, haka ne fa, kaga wallahi ka yi tunani. Gobe sai mu je na haɗo mata shofin na bayar a kai mata gidansu. Kaga ta wannan hanyar ɗin kaɗai za a san ni, wannan ma kuma wata dabara ce da iyayenta za su san da ni, ko ba haka ba? Shamsu ya ce haka ne, kaga an yi dabara. Ya sauke shi a ƙofar gidansu, shi ma ya saka motar a gareji ya shiga gida. Abu kamar wasa sai ga Nura ya kasa bacci a wannan lokaci. Duk juyin da zai yi tunanin Salamatu da kamanninta kaɗai yake gani. Idan ya rufe idonsa, tattausa kuma da daɗin lafizan maganganunta yake ji yana masa yawo a cikin kwanyarsa da kunnuwansa, yana jin tattausan maganganunta yake ji mai cike da ƙauna. Lallai kam da kan shirme yake yi, wai da yake gani shi a matsayin masoyi, wai da yana soyayya. Wai shi a da a ganinsa babu wata yarinya da zai iya matowa a kanta, wai har son ta ya ratsa shi. To gashi kuwa ƙaramar yarinya ta ratsa shi, ta hana shi sakat, ta hana shi sukuni. Sai dai ba zai ce ga lokacin da bacci ya ɗauke shi ba ma, shi dai ya yanke kawai dama ya yadda da daman da ake cewa bacci ɓarawo ne. To gashi ya sace shi sanda shi ma bai sani ba. Salamatu ko babu abin da ya dame ta akan haka, sai harkokin gabanta take yi, bata ma damu ba. Da safe makarantar bokonsu suka je. Kasancewar ranar Juma'a ne, an taso su da wuri sun dawo gida. Suka gama ayyuka da za su yi na gida, kowacce ta yi wankanta ta yi shirinta daidai ita. Makekiyar tabarma suka shimfiɗa a babban tsakar gidan nan nasu inda suke zama. Kowanne da abin da yake yi, mai shara na yi, mai hira suna yi, masu karatun littafi suna yi, yayin da iyayensu suke gefe ɗaya masu kitso suna yi, masu sana'ar hannu suna yi. Baba Mariya ta shigo a ruɗe, ga baba ga baba, sai ka ce wacce take wani nisan waje. Ta zauna kan tabarma suka gaggaisa da matan gidan, yara suka riƙa gaishe ta. Ta kalli goggo wato uwar gida. Yaya bai shigo ba ne? Ta ce yana can shi da Aliyu a gidan gona suna aiki, yaran ma duk suna can. Ta ce ayya, kuma autanmu bai dawo ba. Allah sarki, autanku bai dawo ba wannan lokaci Saddiƙu ya daɗe. Ya yi nisan kiwon da bai taɓa yi ba, Allah dai ya dawo mana da shi lafiya. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Yaro ne ya ta kwala sallama ba ɗaya ba ba biyu ba. Daga gefe guda suka amsa masa sallamar, ya shigo da kaya niki-niki mai yawa a hannunsa. Manya-manyan ledodi ne guda biyu. Wai gashi in ji Nura, a bawa Salamatu. Da daka masa wani uban tsawa, ka mayar masa da kayansa ka ce ba ta buƙatar kayan saurayi. Yaro ya juya, Mariya ta hau faɗa. Hau Salamatu, wai ke da nake ganin ki nitsatsiya mai hankali da nitsuwa, ashe haka kike ban sani ba. Yaya za a yi a kawo miki abu? Ba za ki bari ma iyayenki su yi magana ba. Sai ki kori yaro da kaya. Salon ma ki sa a zargi iyayenki suke sake haka ko? Lallai kin kyauta. Sadiya ta ce, Ai ma da a gidan nan kike ko? Da kin sha kallo da wulaƙanci da tijara da izgilanci iri-irin da take yi wa samari a gidan nan. Abin ba a cewa komai.
Gaskiya in haka ne su Sha'awa ba ku kyauta ba, ai yadda za ku kula da haɗin kan mazajenku bai kamata a cikinku a ce ana gane waɗannan, a gane ɗan wannan da ɗan wannan ba. Yana da kyau ku haɗa kawunan ‘'ya'yanku waje ɗaya domin su ma su taso da zumunci da haɗin kai irin namu na iyayensu. Yanzu kuna kallon Nazima da Nasira sai a zata 'yan gidan nan ne, yadda suke rayuwarsu a cikin gidan nan. To duk ba don kansu ya haɗu ba ne? Na sakar musu hakan, ashe ni ma ba za ku iya kula min da nawa 'ya'yan ba? Gaskiya ku daina haka, ba tsari ba ne. Yanzu an daina fatalanci, bare kuma har a yi wani irin yanayi har a sa 'ya'ya a ciki. Wannan rayuwa bai yi ba. Malam ya shigo shi da Malam Aliyu. Mariya ta ce, su yaya barka da shigowa, an dawo? An dawo Mariya, sannu da gida. Ya gida? Lafiya lau yaya. Manya da yara duk suka musu sannu da zuwa. Mariya ta sake gaishe su. Malam Aliyu cikin zole ya ce, wannan ledodi cike da kaya haka na menene? Tsaraba ne kika kawo mana daga Saudiya? Shi ne ba mu sani ba. Allah sarki, kai, wayo Allah. Ku ɗan yi min uzuri kaɗan. Yanda take wa samari isgilanci da wulaƙanci, ba ta san a wannan zamani ba a haka ba. Idan wani zuciyarsa na da kyau, to wani zuciyarsa ba ta da kyau. Sha'awa ne ta amsa dancen da cewa, ai ni laifin babarta nake gani. Komai fa idan ta yi a gidan nan, ba za ta mata faɗa ba. Wa ya ce miki ana sakar ma 'ya'yan yau? Babar Bilki ta ce, ba sai ta yi ba, idan ta yi ya rage nata, in ‘yarta ta yi mata kwante ai ita ta jiyo. Goggo ta ce, Allah ya kiyaye, ba za mu ga haka a zuri'ar mu ba, a zuri'ar gidan nan. Insha Allahu da yardan Allah kowa zai yi auren sa ya zauna lafiya gidan mijinsa. Mariya kuwa taɓe baki ta ce, ai gwaggo abin ne da ban haushi da takaici, sai ka ce yarinya. Yarinyar nan sai ka ce ita ta haifi mutane ba haifarta aka yi ba. Yaron nan ya sake yin sallama ya shigo. Wai don Allah, in ji Nura ya ce a faɗa muku, don Allah, don soyayyarki da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ki yi haƙuri ki karɓi kayan nan. Ya ce wallahi in har kika ƙi karɓan kayan nan kyautarsa, bai san ina zai sa kansa ba. Jiya ma da kika ƙi karɓan ɗan kuɗin nan da ya baki, ya kasa samun nutsuwa da sukuni, sai almajirai ya raba wa sadaka saboda ya samu sauƙi da fargabar da zuciyarsa take masa da azaban da yake ji. Wallahi jiya ma bai iya samun bacci ba saboda tunaninki, gashi kin ƙi gaya masa ranar da zai dawo ya ganki. Salamatu ta taɓe baki, kai da Allah i mini shiru shashashan banza, ka shige ka bar nan. Babarta ta sa hannu ta doke mata bakinta. Baba Mariya ta karɓi kayan ta kwance kulli daga bakin zaninta ta ba ma yaro tukuici, maza ka je ka kai masa ka ce ta karɓa, ta ce ta gode. Yaro ya fita cike da murna na tukuicin da aka bashi. Goggo ta ce, menene haka na dukanta? Me na saurin hannu haka? Ba na son irin wannan saurin hannu, ba na so. Innan Salamatu ta ce, haba goggo, a sha'anin yarinyar nan da takaici da ban haushi, duk ta bi ta ishe ni. Komai idan ta yi sai a ce ina kallon ta bana kuɓarta. Goggo kin san halin mutanen gidan nan sarai. Da zan riƙa magana a kanta cewa za su yi saboda rashin kunya da rashin kara ina zaƙewa a kan ‘yar fari. Sun ga ina kau da kai, to da suka ga ina kau da kai ina yin shiru ba zan ce komai ba, madadin su riƙa yi min kara su rinƙa gaya mata gaskiya, ba za su yi haka ba saboda son zuciya irin na ɗan adam da ya lalace. Nan ma sai su buɗi baki su yi magana, suna mata fatan tsiya madadin su faɗa mata gaskiya matsayinsu na ‘yan uwanta da iyayenta. Ba za su yi haka ba, sai dai su mata fatan tsiya, fatan alatsi ne. Za ta yi kwante, za ta rasa miji. Wannan wani irin magana ne mara daɗi. Baba Mariya ta ce, gaskiya haka ne, idan dai kuwa haka ne su Sha'awa ba ku kyauta ba. Yadda za ku kula da haɗin kan ‘ya'yanku, haka ya kamata ku kula da na sauran.
Yanda kuke kula da haɗin kan mazajenku, bai kamata a cikinku a ce ana gane ɗan wannan da ɗan wannan ba. Bai yi ba. Duk yana da kyau ku haɗa kan 'ya'yan nan waje ɗaya domin su ma su taso da zumunci da haɗin kai kamar yadda muka taso da yayuna. Yanzu kuna kallon Nazima da Nasira? Ai ba za a taɓa zata 'yan gidan nan ba ne yadda suke dabdala a cikin gidan nan. To duk ba don kansu ya haɗu ba ne suke haka? Na sakar musu haka? Ai da ba haka ba. Ashe ni ma ba za ku iya kular min da 'ya'yana ba kenan? Gaskiya to ku daina haka, wannan ba tsari ba ne, bai yi daidai ba. Ai yanzu an daina fatalanci bare har a sa 'ya'ya ma a ciki. Malam ne ya shigo gidan shi da Malam Aliyu. Mariya ta tare su tare da cewar a'a, siyaya ne, barka da shigowarku, an dawo lafiya? An dawo Mariya, sannu ya gida? Lafiya lau, manya da yara duk suka shiga musu sannu da zuwa. Mariya ta gaishe su, Malam Aliyu cikin zoliya ya ce wannan ledodi da nake ganin su cike da kaya haka fa. Tsaraba kika kawo mana ne? Ko dai Saudiya kika je ne? Ba mu sani ba ka kawo mana tsaraba haka. Wannan kenan. A yi min uzuri saboda ɗazu matsala da aka samu garin sauri da nake yi har ma na wuce inda nake ba tare da na ankare ba. Dariya ta yi ta ce lallai kam ba ka rabo da zoliya, albarkan haihuwa ce kawai, saurayin Salamatu ne ya kawo. Saurayin Salamatu kuma, dama Salamatun tana da saurayi ne, wa kenan, ɗan gidan wa? Yaron nan ne Nura wadda suke karatu da tare da Umar. Shi ya shigo, Umar ɗin ya riga shi dawowa, ya riga Umar dawowa. Shi ne fa ya haɗu da Salamatu jiya ya ganta yau kuma da wannan uwar hidima. Ya ce ikon Allah kenan. To ya yi kyau, Allah sanya alheri ya zaɓa mana kuma abin da ya fi alheri. Mariya ta miƙa wa malam kayan ya ce, ki zazzage ki ɗiba mana ki raba wa ragowar. Ba shi ya bata ba, Allah ya sa alheri, kowa ya amsa da amin. Mariya ta juya leda ɗaya haɗaɗɗun biskit ne da yogurt da ice cream da chocolate da cake da sauran ciman daɗi. Ɗaya ledan kuma kayan kwalliya ne, sabulai, mayuka, lotion da cream har kuma da wasu mayuka har ma da basilin duka. Haɗe da jambaki, fauda da kuma ashahadu da dai tarkacen kayan kwalliyan mata. Waye shado? Kayan kwalliya ta miƙa wa Salamatu gaba ɗaya, kayan ciye-ciye kuwa ta raba wa duk sauran yaran. Innanta ta ce kayan kwalliyan ma da kin ɗiba wa sauran ‘yan uwanta, ta ce a bar mata abinta, idan za su yi kwalliyan su je su yi. Idan aka ce za a raba, ba abu ne da za a gutsutsura shi ba, yaran kuma suna da yawa. Ai sai a kwashe mata. Goggo ta ce gaskiya kam hakan bai yi ba, bar mata ɗin shi ne daidai abin da ya kamata. Baba Mariya ta gama rabon kowa ya ɗiba. Ta tashi ta tafi gida ita da Nasira da Azima. Abu dai kamar ga wasa. Wasa-wasa soyayya ne ta yi ƙarfi a zuciyar Nura. Soyayyar Salamatu. Baya iya sukuni sai ya ganta, duk safiya sai ya fito kan hanya ya tsaya saboda ya ga wucewar su makaranta ya samu nutsuwa. Su gaisa da Rashida da Bilki don wani lokaci Salamatu ba ta tsayawa ko da amsa gaisuwarsa. Idan ya dawo kuwa ko da yana gidansu ne, to sai ya fito ya mata sannu da zuwa. Ya ba wa su Rashida kayan lambu su riƙe mata. Ta gaya masa ba ta so, kada ya kuma ba ta wani kayan lambun. Ba ta son haka, ya ce ki yi haƙuri gimbiya, ba za a sake ba. Amma ba yadda zai yi. Duk abin da ya ce, ba yadda zai yi, duk abin da ta ce kuma haka yake bin umarninta. Haka wasa-wasa sai gashi ya zama kaman wani soko, binta yake sau da ƙafa saboda tsananin sau da yake mata. Ta sha masa masifa ba kaɗan ba, yayin da ita ma ta sha masifa wajen su Rashida. Ta hana Nura ya riƙa ba su kayan lambu. Bambaminsu ne da faɗa. Gefe guda kuwa babaninsu ne su cewa suka yi baƙin ciki ne, domin kawai ta ga suna samu ne su sha shi ne za ta musu baƙin ciki da hasada. Ta sa ya daina kawowa.
Ita dai Salamatu ba ta ce musu komai, bare kuma babarta da ta ja baki ta tsuke. Baba Mariya faɗa ta yi ta gaji da ta ji abin da Salamatu ta yi na hana Nura kawo mata kayan lambu, domin yanzu kusan kullum Baba Mariya sai ta zo gidan saboda ta gama abin da take yi, sai ta taho hira gidansu da wuri. Ita ma sai a hanya kamar ‘ya'yanta. Ta fi zuwa ranar Alhamis da Juma'a. Sannan mai gidan baya nan, yana zuwa Kano. Sai ta zo ta wuni a gidan, su ci su sha ita da ‘ya'yanta, da daddare su tafi gida. Da yake gidansu babban gida ne, suna kuma da wadatar abinci tunda suna noma. Hakan bai damu kowa a gidan ba, kasancewarta mace ce mai barkwanci, idan ta zo sai dai a haɗu a yi ta hirar ana kwasan dariya da nishaɗi. Domin idan ta zo babu wani zama na munafurci ko kuma a zame a yi da wani, ita ba ruwanta. Yau ma tana zuwa, cikin sa'a suna zaune a babban tsakar gidan nasu gaba ɗayansu, 'ya'yan da iyayen. Yaro ya sake shigowa da leda biyu, ɗaya ƙwan kaji ne manya-manya, ɗaya ledar kuma kaji ne a gyare fes-fes da su guda huɗu manya-manya. Yaron nan ya sallama, wai gashi in ji Nura, a bawa Salamatu. Ta maimaita abin a ranta. Salamatu ta ce, ka mayar masa da abinsa. Baba Mariya ta yi mata da kuwa, ungo wannan. Dama wai har yanzu baki bar wannan halin naki ba? Lallai to za mu sa kafar wando ɗaya ni da ke. Ta ba wa yaron nan tukuici ta ce, ka ce masa an gode. Yaro ya fita ya gaya wa Nura. Iyayenta sun karɓa sun ce an gode sosai, wannan ma sun bani gashi nan. Nura ya ce, to ka je ka ce na gode. Ya ji daɗi har ransa da iyayenta suka fara saninsa a matsayin mai son ‘yarsu. Ya san lallai ya fara samun shiga a wajensu kenan. Baba Mariya ta rinƙa yi wa Salamatu faɗa, ta miƙe ta ɗauko tukunya ta sake wanke ta tas ta zuba a tukunya, ta sa kayan ƙamshi, gishiri, magi, ta ɗora ta tafasa. Ta tsiyayo mai a wajen su Salamatu ta soya kajin nan tas. Malam Babba da Malam Aliyu su ne suka shigo. Ta nuna musu kaji da ƙwai da aka kawo. Malam Babba ya taɓe baki ya ce, to yanzu dai kin gani, ki raba kajin nan gida huɗu, ƙwan nan ma ki raba shi gida huɗu, ki ba wa Salamatu ɗaya, kashi ukun uku ukun nan kuma sai ki raba wa kowa ya samu ki bashi. Baba Mariya ta ce, to ba matsala, haka za a yi kuwa yadda ka ce. Ta yi kuwa yadda malam ɗin ya ce mata, aka ba wa Salamatu kashi ɗai-ɗai, kashi ukun aka sake rabawa aka ba wa kowa, ciki har da innan Salamatu. Nan take matan gida kowacce ta haɗe nata ƙwan da na ‘ya'yanta za su soya musu da safe. Goggo kuwa da yake malam a ɗakinta yake, sai Mariya ta haɗa mata da na malam ɗin. Matan gida da yara da kowa sai yagar kaza yake ana ci. Salamatu kuwa tagumi ta yi ta zuba musu ido tana kallon su. Innanta kuwa tashi ta yi ta bar wajen ta yi shigewar ta ɗakinta. Aka ce kwanci tashi babu wuya, aka kuma kwanci tashi babu wuya asaran mere. A sannu a hankali Nura ya fara samun karɓuwa, ya fara samun Salamatu, ya fara samun shiga a kanta, tunda yanzu tana fita zance sai hira sosai da shi. Shi dai ba zai ba ta kuɗi ko kuma wani abu ta karɓa ba, ko ma meye sai dai ya aika da shi gidansu su Baba Mariya a karɓe a yi kasafinsa. Amma yana jin daɗin yadda yanzu take tsayawa ta saurare shi har ma su yi hira sosai. Yana shirya mata kalaman ƙauna ta yanda za ta so shi. Daga nan fa ta fara jin son shi kaɗan kaɗan, tana son shi, domin wani lokaci ma har takan ji kewar shi a ranta. Ko kuma idan za su tafi makaranta, in an tashi ta yi murmushi ta tsaya su gaisa, sannan su tsaya su gaisa ta tafi. A haka dai abu ya ci gaba da tafiya. A gefe guda kuwa a can makaranta, lokacin da na isa na tarar komai ya zo ƙarshe, tun da dama komai na duniya fararre to ƙararre ne. Yau dai Umar ya gama haɗa komai nasa, zai dawo gida, ya kammala digiri ɗinsa. Saddiƙa tana zaune ta sa jakarsa a gaba, kuka take sosai. Ya zo durƙusa gabanta ya ce, haba Saddiƙa, yau ranar murna ce da farin cikinmu, mun kammala karatunmu, za mu je gida mu sadu da ‘'yan uwa da iyayenmu.
Amma kin bi kin ɗaga min hankali haka, kina ta faman kuka. Haba Saddiƙa, ya kike so na yi da rayuwata ne? Ta ƙara fashewa da matsananciyar kuka. Dole zan yi kuka Umar, domin ina cikin wani mummunan hali. Zuciyata tana cikin wani ƙangi mai wahalar fita da damuwa. Ina cikin wata irin jarabawa mai wahala. Kullum ina cikin tashin hankali da rashin sukuni. A kullum zuciyata tana cikin ƙunci da damuwa. Kowa na cikin farin ciki da walwala da wannan rana. Ni kuwa baƙin ciki nake ji, tamkar baƙar rana ce a tare da ni a gare ni. Ya zan yi da rayuwata? Umar, ina cikin matsananciyar damuwa da tashin hankali ba kaɗan kaɗan ba. Na rasa yadda zan yi. Ya matso kusa da ita, saboda me kika ce haka Saddiƙa? Me yasa ba kya farin ciki da wannan rana kamar yadda mu ma sauran ɗalibai muke nuna murnar mu da farin cikin mu da wannan ranar? Me yasa kika kirawo wannan rana da baƙar rana a gare ki, alhali yau ita ce ranar farin ciki ga kowane ɗalibi na makarantar nan a yau? Ta ɗago da idanunta waɗanda suka rine suka yi jajawur saboda kuka ta ce, Umar, wannan rana ranar baƙin ciki, dole zan kira ta da baƙar rana, domin wannan rana ita ce ranar da za ta raba ni da masoyina, ranar da za ta nisanta ni da abin ƙaunata, ranar da za ta nisanta ni da wadda nake gani in ji daɗi, ranar da za ta nisanta ni da sanyin idaniyata, ranar da za ta nisanta ni da farin cikin ruhina, rana ne kuma da za ta sa ni cikin walwala da baƙin ciki, ranar da ta zame mini dafi a cikin zuciyata saboda rashin kasancewa da farin cikina, saboda rashin kasancewa da muradin zuciyata. Bakinsa a cikin kunnenta ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa kamar mai mata raɗa ya ce, waye mai mulkin zuciyar nan taki haka da har kika shiga damuwa? Waye wadda kika sallama ma rayuwarki har kike gani rashinsa a tare da ke mummunar illa ce? Ki gaya min Saddiƙa, waye wannan? A ina yake? Wane ne shi yayi wannan tasiri na mallakar zuciyarki? Ta juyo gare shi ta nuna shi da hannunta cike da damuwa. Kai ne, kai ne, kai ne Umar, kai ka saye zuciyata, ka mallake zuciyata, ka hana ta ta so wani namiji, ta so wani mahaloki ko kuma ta yi tunanin wani sai dai kai, kai, kai kaɗai ɗin nan guda ɗaya. Umar, me kai mini ka mallake zuciyata haka? Wani irin kamo kai wa zuciyata wadda ba ta da burin mallakar kowa sai kai? Gaya mini Umar, kana so na? Umar, ka daure ka gaya min kana so na. Ka daure Umar ka so ni, ka ƙaunace ni kamar yadda nake jin ka a cikin raina. Ko da zan samu rabin son da nake yi maka ne, ka so ni kamar haka. Me ka ce Umarina? Kada ka bar ni a cikin halin ƙunci da baƙin ciki da wahala. Ka yarda da son da nake maka Umar. In ka yarda duk cikin lamarin da nake gaya maka, ina son ka. Kullum fata na a duniya, bacci ko ido biyu, burina na ganni a jikinka, kana mini tausa da tattausan hannayenka, kana mai lallaɓa ni a matsayin matarka ta aure. Ya ɗago ya limshe ido, Saddiƙa, ya kira mu sunanta cikin sarƙewar murya. Hakika Saddiƙa ke ce cikakkiyar mace da kowane ɗan adam zai burin ya mallaka domin ta zame masa mata a cikin gidarsa. Saddiƙa, dole a soki domin kina da nasaba mai kyau. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana auren mace don dukiyarta, ana auren mace don kyanta, ana auren mace don addininta. Sannan amma kuma ya ce, ku auri ma'abociyar addini domin ita ce mafi alheri a tare da ku. Kin ga idan kika yi lissafi da waɗannan, to kin ga kenan Saddiƙa duk waɗannan abubuwa kin haɗa su, kina da su. Amma ba komai ya fi burge ni da ke da ɗaukan hankalina a tare da ke ba, sai kasancewarki mace kamila mai tsare mutuncin kanta da na addininta. Haƙiƙa yadda kika tsare rayuwarki cikin jami'an nan, kika yi iya kaffa kaffa da rayuwarki ba tare da ƙadangarun barikin cikinta sun samu galaba a kanki ba. Wannan abu shi ya fi burge ni ya tsaya mini a raina.
Wannan abu shi ya fi bani sha'awa a cikin halayyarki. Domin ni babu abin da zai jawo wa mace soyayya ta da ƙaunata, ta mallake ni, ta mallaki zuciyata, ya zamo bani da burin komai sai nata. A ce na aure ta, ta kasance matata, na kuma same ta cikakkiyar mace. Wannan abu ne kaɗai zai saya wa mace daraja da mutunci a idona. Don haka, inda muradin na ga na saurare ki, na aure ki, ina son haka, sai dai kash, a halin yanzu akwai wani daɗaɗɗe jimammen buri akan ‘yar uwata Salamatu. Na daɗe ina burin ‘yar kyakkyawan yarinyar nan na ga ta zamo matata, na zamo miji a gare ta. Yanzu idan na koma gida, ina so na sanar wa mahaifina, domin ina so na tafi na yi masters ɗina da service. Kin ga shekara 3 kenan nan gaba gaba ɗaya zan yi. To amma ita ma kafin lokacin ta yi kandi sai mu yi aure. Saddiƙa ta ɗago kai cike da firgici da razana ta kalle shi. Yanzu baka da burin aure na, Umar? Kenan soyayya da ƙaunar da na yi maka ta tashi a banza? Ba za ka iya aure na ba kenan, bare mu yi mafarkin rayuwa tare? Ta sa wani kuka ya ce, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Saddiƙa, komai muƙaddari ne daga Allah. Mu ma muna shirmen mu ne kawai, Allah shi ya fi mu sanin daidai. Shi kansa kuma zai tsara mana rayuwar mu yadda ya kamata da mu. Ta goge hawayenta ta ce, shikenan Umar, na yadda da batunka, saboda na san komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Allah shi ya ƙaddara min kuma ya halitto son ka a cikin raina, kai kuma baka so na. Wannan ba komai bane sai dai jarabawar Allah. Na gode, na gode wa Allah da wannan jarabawa da yake mini. Allah ya bani ikon cinye jarabawar nan. Ta ɗauki jakarta ta juya. Sai wata rana Umar ya rinƙa kiranta, Saddiƙa, kada ki yi min haka, kada mu yi haka da ke, ki saurare ni. Ko waiwayen shi bata yi ba ta buɗe motar Shamsiyya ta shiga. Umar ya dunƙule hannu ya daki bango. Saddiƙa ta kasa fahimtarsa, ba irin wannan rabuwan ya so su yi ba. Saddiƙa tana shiga motar Shamsiyya ta kifa kanta gaban motar tana kuka. Shamsiyya ta ja mota suka bar makaranta. Suna fita ta samu waje ta yi fakin, ta ɗago kai ta kalli Sadiqa ta ce, kin bani mamaki wallahi, a yadda kika haɗu nan wai kike haɗa kike gara kan 'yan maza, amma wai a ce kina ɓata lokacinki akan wani ƙaramin yaro yana baƙanta miki rai, har ma a ce wai kina zub da hawaye a kansa. Ke a halin yanzu in yace zai aure ki sai ki yarda? Kina cin ganiyar ƙuruciyarki wai za ki yadda ki aure a yanzu? Me kika tsinta a rayuwa ma da har za ki yadda ki je ki tare ki killace kanki waje guda? Ta ɗago kai ta kalle ta, wallahi Shamsiya, Allah ne ya jarabe ni da ƙaunar yaron nan Umar. Dan na san in zai girme ni ma to na tabbata ba zai fi da shekara 1 ko 2 ba, in ya girme ni ma kenan. Amma wallahi ina son auren Umar saboda shi kaɗai zuciyata take so. Kuma Shamsiya, kin san dole ne zan yi aure in har ina son tsira da mutuncina da na iyayena. Domin halayyar da nake yi idan iyayena suka sani to zai iya zubar musu da mutuncinsu. Kuma ƙannena za su yi koyi da mummunan halayyata, ni kuma ba zan taɓa jin daɗin haka ba. Amma idan na yi aure za su ci gaba da yin rayuwa yadda ya kamata, yayin da ni ma zan ci gaba da rayuwata a ɓoye ba tare da kowa ya san halin da ake ciki ba. Shamsiyya ta ce, to da gaskiyarki, amma ni fa ban ga wani abin damuwa da tashin hankali ba. To yanzu ki kwantar da hankalinki, zan raka ki wajen wani boka, aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Wallahi Allah na gaya miki sai Umar ya da kansa yana roƙo ki taimaka ki aure shi. Ta ce, Allah ko ‘yar uwata? Ta ce, wallahi na gaya miki, ai ko gobe gobe za mu je, to Allah ya kai mu. Ta ajiye ta a gidansu, ita ma ta yi nasu gidan. A can kuwa Umar na shiga gida, gida ne ya ruɗe da murnar yaya, ga yaya, ga yaya ya dawo. Gaba ɗaya an ruɗe da murna ana ta masa sannu da zuwa. Yana rumfar goggo, tuni ƙannensa duka sun zagaye shi da matan gida ana ta masa barka da zuwa. Salamatu kuwa tuni ta zari makulli na ɗakinsa akan Kwabar Goggo ta ɗauki tsintsiya ta je ta buɗe masa ɗakinsa, ta share, ta gyara ko'ina tas-tas. Ta goge ko'ina da ruwa da tsumma da kilin, ta kunna turaren wuta, ta rufe ɗakin, ta zo da ta fura da nono. Ta ɗauko soyayyen kajinta da Nura ya kawo wadda aka soya aka bata nata rabon. Ta haɗa ta kawo wa Umar, sannan kowa ya watse daga shi sai Goggo suna hira. Ta yi sallama ta ajiye masa, ya ce, "Salamatu, dama ke nake jira. Na san a wajenki zan samu tarba mai kyau. Me kika kawo mini?" Ya ga kwanon fura ya buɗe, take ya buɗe ya sa ludayin nan ya fara sha. Ya buɗe kwanon da yake rufe, soyayyen kaji ne, ce, "Wannan gara haka. Da alama Baba Saddiƙu ya zo." Goggo ta yi murmushi ta ce, "Allah ne yayi ba za ku gana ba. Ɗazu da safe ya sammakon tafiya." Hauwa Goggo babar su Bilki ta shigo ɗakin. Safiya uwar gidan Malam Aliyu, babar su Rashida, ita ma haka. Da yake aminan juna ne, kansu ya fi haɗuwa. A cikin gidan tare suke yin gulmansu. Hauwa ta ce, "Wato Safiya, abin da ya fi damuna shine yanayin yarinyar nan. Ni dai yanzu abin da yake tafi da ni, na ga har yanzu gaular yarinyar nan ba ta son yaron nan Nura, wahalar banza yake a kanta." Safiya ta ce, "Rabu da dabba da Allah, ta haɗu da shashashar uwa. Idan mu ne ta tsaya da ta tsaya da bin malamai ne, ba sai mu ma mun danna 'ya'yan a gidan ba, gidan girma da sarauta haka." Hauwa ta ce, "Ƙyale su, ai ni abin da na shirya kawai Bilki zan nemar wa soyayyarsa ya dawo kanta, ya yi aure ba da ɓata lokaci ba." Safiya ta ce, "Ƙwarai kuwa ‘yar uwa, kin ka shawara mai kyau. Domin ni ma tun da na ga Umar ya dawo zan yi ƙoƙarin haɗa su da Rashida, kin ga sai a yi aure tare. Kwantan da muke gaya mata nan na ‘yarta za ta yi, to tana ganin ba haka ba, don ita tana taƙamar mai kyau ce. To ta ga ‘yar tata a gida babu mashinshini, ai shikenan." Ƙwarai kuwa haka ne, suka yi tafi tare da dariya na jin daɗi. Ai kuwa da la'asar Hauwa ta tambayi malam za ta je gidansu, ya amince mata. Hauwa ba ta yi gidan nasu ba, sai kawai ta yanki jeji ta yi wajen wata bukka, ta yi sallama, malamin da ke ciki ya amsa mata. Sai da ta gaishe shi ta masa bayani, "Malam, zuwa ne ka taimaka mini, wata ce ta ƙwace wa yarinya ta saurayi, kuma ga yarinyar tana son shi, shine nake so a yi yadda saurayin hankalinsa zai karkato ga ‘yata, kuma a azalzali zuciyarsa ya fito ya aure ta da sauri." Malam ya ce, "An gama, ya sunan wancan ɗin?" Ta ce, "Salamatu." Ya yi rubutu a bayan ƙwarya, ya rubuta sunan Salamatu a tsakiya, ya ɗauko ruwa a cikin ‘yar kwalba ya ɗiga a kan rubutun. Rubutun nan da sunan Salamatu ya fashe ya watse gaba ɗaya, kamar ba a taɓa yin rubutu a bayan ƙwaryan ba. Ya ce, "Kin ga yadda rubutun nan ya washe ya shafe? To haka sunan Salamatu zai gushe daga zuciyar Nura." Ya sake rubutu a jikin allo, ya yi hatimi, ya rubuta a inda hatimin nan yake, duk inda hatimin yake sai ya buɗe hatimin ya sa sunan Bilki ta mallaki Nuru. Yana gamawa kuwa ya miƙa wa Hauwa, ta wanke rubutun ta ɗaure farar leda. Ya ce, "Wannan rubutu a san yadda za a zuba a cikin wani abin sha sau uku ya sha. Wannan garin magani a yi masa girki ya ci sau uku. Shi kenan an shafe zancen Salamatu daga zuciyarsa, sai dai kuma da zaran ya ci abincin nan da maganin nan sau uku, yana shan rubutun nan sau uku, to magana ta ƙare. To fa daga wannan rana Bilki za ta ginu a zuciyarsa, zai fito da zafinsa wajen neman auren Bilkisu, kuma kwanan nan za a yi." Ta ce, "Yauwa malam, haka nake so, na gode." Ta ciro kuɗi ta bashi, "Gashi malam, so min taɓi. Da zaran aiki ya ci zan kawo maka ciko." Ya ce, "Shi kenan, ba damuwa." Tana isowa gida ta tarar da Nura da Salamatu a ƙofar gida suna ta hiransu cikin nishaɗi da farin ciki, suna ta dariya. Nura ya zube gaban Hauwa ya gaishe ta, ta amsa cikin fara'a, ya miƙo mata kuɗi, "Ga wannan Umma, a ci goro." Ta ce, "A'a, haba ɗan nan, har da wata wahala ne?" Ya ce, "Haba, babu komai Umma, da Allah ki karɓa, ki haƙuri."
Ta sa hannu ta karɓa. To yaro, an gode, Allah ya albarka. Ta wuce cikin gida, tana shiga ɗaki ta tarar da Sakina tana bacci. Bilkisu tana dama fura, ta ce, yauwa Bilki, wannan furan fa? Ta ce baba ne ya ce na dama masa. Ta ce miƙo ta nan. Ta bata, ta tsiyayi rubutu a ciki ta dama, ta ce in maza ki je ki kai wa Nura, yana waje suna hira da Salamatu. Ki zauna ki taya ta hiran nan, sai kin ga ya shanye furan nan ki dawo. Ta ce umma, na me? Ta ce to uwar magana, magani za a yi masa domin ya dawo kanki ya ce ke yake so, ko ba ke son wannan bushashar ya zamo ke ake yi wa? Ta ce wallahi ina so umma, wallahi na daɗe ina son shi. To kin gani, ba zama zaki ba, maza je ki kai masa. Ta gyara fuskanta, ta ɗauki mayafinta, ta ɗauko kwanon fura ta fita, ta musu sallama. A'a Bilkisu, ina zuwa haka da yammacin nan? Nura wadda gidansu gidan wasu ƙawata za ni mu yi siyayya. Me za ku ce? Fura za mu sha, in an jima mu sha ta gidansu. Lallai gayu ne haka na shan fura da yammacin nan, za ta yi daɗi kuwa. Nura, kai ma kana son fura ne? Ya ce sosai ma ko ina son fura. Allah sarki, shikenan, ga wannan ka karɓa ka sha. A'a haba, za a yi haka? Ku je ku sha abin ku, na gode. A'a Nura, ka karɓa mana. Wallahi ba wani abu ba ne, zan ɗebo wata a gida in dama. Ka san mu fa ƙatuwar ƙwarya ake damawa, duk mai so ya je ya ɗeba son ransa yadda yake so ya sha. Eh to, tunda dai akwai wata, to bari na sha wannan ɗin. Ta zauna kusa da Salamatu tana yi wa Nura hira har ya shanye fura. Bilki ta ɗauki kwano ta yi cikin gida, shi kuma ya mata godiya. Tana shigewa cikin gida, Umar ya iso gurin, daga nesa ya rinƙa hango abin kaman almara. Ya mutsutsuke idanunsa da kyau. Wa yake gani? Da gaske Nura ne lalatacce na makarantarsu? Shi ne da abin sansa suke hira cikin nishaɗi da walwala har da dariya. Da sauri ya ƙaraso ƙofar gidan, tabbas Nura ne. Ai Umar bai san son da ya daka wa Salamatu wata irin razananniya firgitacciya razananniyar tsawa wadda ta sa ta ta firgita ta faɗi. Ta tashi a guje ta yi gida. Umar ya ce lallai sai yanzu ne na san cewar kai cikakken ɗan bariki ne. Duk iya shegen da kake a cikin makaranta bai ishe ka ba, sai ka zo gida ka lalata mana ƙannenmu. Nura ya wata irin dariya ce, ai ka san shi ɗan iska ba a gane iskancinsa, ya riƙa sai ya yi a gida. Ya juya ya yi tafiyarsa ya bar Umar a tsaye. Umar ya shiga gida ya ɗakin Goggo yana huci da takaici. Ya ce Goggo, me ya haɗa wannan ɗan iskan yaron nan da Salamatu, me ya kawo shi wajenta? Ta ce wani yaro kuma? Ya ce yaron nan Nura mana. Ta ce au, ai saurayinta ne, baka ga yadda yake mata hidima da kashe kuɗi ba. Ya hau faɗa, haba Goggo, yaya ba za ku fuskanci halin yaro ba za ku bar shi yana zuwa wajen ƴarku? Ba ku san waye Nura ba ne a ɓangaren rashin tarbiyya? To bari na je sai na ci ubanta ita ma. Goggo ta riƙe shi, yi haƙuri ka zo tukunna. Ba haka ake yi ba, a sannu ake bin komai. Yanzu duk abin da zaka ce ba za a karɓi uzurinka ba, sai dai a ga da wata manufa ce da kai ta daban. Ka bar abin nan mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin nan, ba haka za mu yi ba. Yaro ne mai biyayya, baya iya tsallake maganar iyayensa, saboda haka ya ce mata to shi kenan. Amma shi kaɗai ya san irin zogi da raɗaɗin da zuciyarsa take masa. Shi dai kawai saurayin arziki da ya gani ma da Salamatu to da ransa ba zai damu haka ba. Amma da ya ganta da Nura takadiri kamar mai yawo da asiri. Duk macen da ya gani idan ya sa mata ƙahon zuƙa, idan dai ba Allah ne ya kare ta ba to sai ya far mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare masa salamatunsa daga faɗawa sharrin wannan takadirin Nuran. A ranar Umar bai iya bacci ba. Ko yaya da zaran ya rufe idanunsa sai kawai ya rinƙa hango Nura can yana lalube masa salamatunsa yana ɗan shash. Haka ya ci gaba da gani, firgita yake yi ya kama salati da Nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi dai a wannan ranar bacci gagaransa ya yi. Washe gari kuwa da Salamatu ta zo gaishe shi bata samu ko da kallon mutunci ba bare ya amsa mata, harara ya watsa mata. Ta.
Tashi gwiwanta a sanye ta yi wajen su, har wajen azahar ya rinƙa jin jikinsa babu daɗi. Kasala ta kama shi sai ya fito daga ɗaki. Yana fitowa daga ɗakinsa kuwa sai ya tafi gidan gonarsu ya kwanciyarsa a can domin ya huta. Da yamma Nura ya sake zuwa zance wajen Salamatu don ta san Umar baya nan ne shi yasa ta fito. Da yana gida ba za ta iya fitowa ba don ta tsorata da shi jiya. Suna zaune suna hira, Bilkisu ta ƙariso wajen hannunta riƙe da flax da jug. Taliya ce da suka dafa ta da maganin nan wadda ta sha kifi tana ta tashin ƙamshi. Sai lemo ne a jug ɗin nan, shi ma rubutun nan ne a ciki. Tana zuwa ta dire gaban Nura. Yau dai kai ma ka ci irin girkin matanka ka je, Salamatu ce ta girka. Dama na gaya mata sai na kawo maka ka ji in ta iya girki. Ya ce kai kai haba, a haba, don Allah ai dole ma na ci girkin Salamatu, Salamatu tawa. Ya ɗauki taliyan nan ya kama ci yana korawa da ruwan lemun rubutun da suka zuba. Ita dai Salamatu mamaki take mai Bilki take nufi da irin wannan al'amari haka. Me yasa take mata haka? Ita dai ta sa mata ido ba tare da ta gaya wa kowa ba, ta ƙyale ta. Washe gari Nura bai zo ba, amma sai ga Bilki ta aika masa da abinci ta ce in ji Salamatu. Da murnansa da farin cikinsa ya karɓi abinci ya ci. Yana cinyewa shanye lemun nan, har ma da uban tukuici ya zuba a kwano. Haka washe gari ranar na uku aka sake kai masa ya cinye, shikenan wa'adin da malam ya gaya musu ya cika kwanaki 3, sai kuma jiran sakamako. Shi ko Nura yana gama cin abincin nan na ƙarshe ya rinƙa jin kansa yana wani juya masa, yana juyawa wani irin yanayi. Ya kwanta sai faman bacci. Yana tashi ya ji kamar an shafe Salamatu daga cikin ransa. Ya ji wayan babu ko da ɗigon santa, baya ƙaunarta, zuciyarsa kawai Bilkisu yake so. Ita yake muradi ya gani, ita yake muradin zama da ita. Da ƙyar ya iya wanka ya fice jikinsa da kwalliya, ya shiga motar babansa ya zo gidansu Salamatu. Yana gama shiryawa kuwa ya shiga motar babansa ya yi gidansu Salamatu. Salamatu tana ƙofar gida, gashi an fara yayyafi. Ta buɗe shagon ƙofar gida ta ce ya shigo, ya shiga ransa a ɓace, ta ce Nura lafiya kuwa na ganka haka, me ya faru da kai? Wa ɓata maka rai? Ya ce ban sani ba, kada ki kuma damuna. Abin da nake so na gaya miki yanzu babu ni babu ke, ba na son ki, ba ke nake so ba. Tana kuka take tambayar sa me na yi maka? Umar ya zo wucewa ya ji kuka ya tsaya ya ji abin da ke faruwa. Yana tsaye a ƙofar shagon ya ji tana cewa dan Allah Nura kada ka min haka. Idan ka ce ba za ka aure ni ba ya zan yi da rayuwata? Ya ce da Allah malama ki rufe min baki, ba zan aure ki ba, darajar ki da mutuncin ki sun gama zubewa a idona, ta yaya zan aure ki a haka? Abinda Umar ya ji kenan ya ɗora hannunsa a kansa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan abin da yake gudu ya faru. Nura ya san Salamatu a matsayin ya mace, ya cuce shi, ya haramta masa auren Salamatu, ya haramta masa. Ta yaya zai auri macen da ba cikakkiyar budurwa ba? Ya yi cikin gida da sauri, idanunsa ko gani ba su yi, ya rungumo ƙaton itace. Kasancewar matan gidan kowa tana ɗaki saboda ruwan da aka fara, babu wadda ya ga fitarsa. Shi kuwa Nura tuni ya shige motarsa ya yi tafiyarsa. Salamatu kuwa na cikin shagon nan ta fito ta shige gida. Umar ya hango motar Nura ta harba ta tafi can, amma da yake idon nasa ya gama rufewa sai ya ga kamar Salamatu tana cikin motar ya tafi da ita. Ya ƙarisa lalata ta, sai kawai ya ga baya gani. Yanayin baya-baya da yake ya faɗi. Salamatu ko ta shigo ɗakin babarta tana kuka, innanta ta tare ta ta cewar lafiya me ya faru? Ta ce inna dama na gaya miki ne. Ban gaya miki ba ne, Bilkisu ta kawo masa fura muna tare ya sha. Shekaran jiya ta kawo masa taliya da kifi da lemu. Wai girki na ne, ya ci ya ji irin daɗinsa, ya ci ya sha kuma lemu. Ashe jiya ma ta bayar an kai masa ta ce in ji ni. Yau kuma da ta kai masa duk ta ce masa in ji ni. To yanzu ya zo yana ƙare mini cin mutunci, wai ya fasa aure na. Na ta ce sai me dan ya fasa auren ki, ai duk abin da mutum ya yi dan kansa.
In ma mai kyau, in ba mai kyau ba kansa ya yi wa. Sun raba ki da ƙashi ne. Na roƙi Allah ya baki wadda ya fi shi. Ki yi haƙuri, kada ma ki sa damuwa a ranki ya dame ki, bare wannan abin ya dame ki, za ki samu yadda kike so. Ki yi haƙuri, Allah zai mayar miki da mafi alkhairi. Don haka ki yi haƙuri. Daga nan Salamatu ta yi dangana, ta ji zuciyarta ta yi sanyi har ta manta da wani ɓacin rai. Sai suka jiyo salatin Malam Aliyu, gaba ɗayansu suka yi waje. Umar suka ga ya shigo da shi a sankame, suka ɗora hannu a kai suna ihu. Manya kuwa salati suke suna tambayar me ya same shi. Malam ya rinka shafa masa ruwa yana masa addu'a. Umar ya kawo numfashi. Baba Aliyu ya ce alhamdulillah. Kowa ya zo yana masa sannu ana addu'a. Ya je ya kwanta, zuciyarsa ta samu hutu. Duk addu'a aka tofa masa, kuma haka masa a ruwa ya sha. Shikenan daga nan sai ya samu sa'ida a zuciyarsa, amma ya kasa tura mugun tunanin da yake ransa na zaton da yake wa Salamatu da Nura. Baya so ya ga Salamatu ko zancenta baya so ya ji wani yana masa saboda wannan abun. A can gefe guda kuwa, Saddiƙa washe gari tun da safe ta yi wa Shamsiyya waya kan maganar ta raka ta wajen bokan nan domin su je a yi mata aiki. Ta ce mata tana zuwa 12 na rana. Saddiƙa ta kama mita wai ita lokacin nan ya yi mata yawa, ta ce ta yi haƙuri sai fa 12n za ta zo. 12 na bugawa Saddiƙa ta sake buga mata waya. Ta ce Shamsiyya, 12n nan fa yayi kuma ke nake jira fa. Ta ce gani nan akan hanya, na ma kusa zuwa gidan. Ai ƙofar gida ta tarar da Saddiƙa, ta shiga mota suka harba suka yi ta dutse da daji har Saddiƙa ta rinƙa jin tsoron wajen da suke shiga ma. Ita kuwa Shamsiyya da yake ta saba ko ɗarɗar bata ji ba har suka zo gaban wata bukka suka tsaya. Suka fito daga motar, Shamsiyya ta rinƙa kwala mata kwala kirari, tana masa kirari, sai gashi Wutsil ya ɓullo ta bayansu. Saddiƙa ta ji tsoro ta riƙe Shamsiyya. Shamsiyya ta riƙa cewa barka da isowa Boka Jindo. Takawarka lafiya shugaban bokayen duniya. Ƙawata na kawo maka tana fama da wata matsala. Ya ɗaga mata hannu, ki shiru na san komai, za ki samu kan yaron nan. Za mu mallaka miki shi a hannunki kuma zai aure ki. Sai dai kuma fa ki sani ko ya aure ki akwai babbar matsala. Duk ranar da ya san ki a matsayinki na ƴa mace to zai sake ki, saboda yana da matuƙar tsanar zina a ransa, ba za kuma a taɓa canja haka ba, kuma zai sake ki. Ya yi alƙawari ba zai taɓa kusantar mazinaciya ba. Idan kuwa ya aure ta, da zaran ya ganta ba cikakkiyar mace ba zai sake ta. Saddiƙa ta ce boka wannan ba matsala ba ce, burina dai yanzu ya aure ni ɗin. In na shiga gidan shi komai mai sauƙi ne a wajena. Ya ce an gama. Ya haɗa mata kayan tsubbu-tsubbunsu, ya jawo hankalinsa da zafafa ƙaunarta a ransa da dasa tsanar Salamatu a ransa. Ya ba ta wani ɗan ƙoƙo da garin magani, ya ce da rubutun sunan Umar a ƙwaryar, sai ta barbaɗa garin maganin a kai, za ta yi hayaƙi yana fitowa daga cikin ƙoƙon. Ya ce sai ta rinƙa zagaye ɗaki da ƙoƙon a hannunta tana kiran Umar ka so ni, Umar ka so ni, Umar ka so ni, sanda baka taɓa yi wa wata ƴa mace ba a rayuwarka. Kamar Umar ka tsani Salamatu tsanan da baka taɓa yi wa wata mace ba. Umar ka zo gare ni ka aure ni. Ya ce ki yi haka, da zaran kin yi haka kin ta faɗa haka kina zagaye ɗakin da ƙoƙo a hannunki har sai kin ga hayaƙin nan ya daina fitowa daga cikin kaskon nan. To daga lokacin shi kenan asiri ya tafi gare shi. Sau uku za ki yi haka. A ranar kwana na huɗu sai ki ji menene nan take zai neme ki. Don haka wannan abin da za ki yi kenan. Ta ce to boka na gode. Ta kwaso kuɗi masu yawa ta zube masa suka tafi. Cikin dare kowa ya yi bacci, Saddiƙa ta ɗauko ƙoƙonta nan da rubutun sunan Umar da wani ɗan ruwa wadda ya bata a kwalba. Ta barbaɗa garin magani, hayaƙi ya rinƙa tashi cikin ƙoƙo, ta rinƙa zagaye ɗaki tana kiran sunan Umar da sambatun surutunta wai ya so ta ya tsani Salamatu. Umar yana can yana bacci Ya farka ya ji kansa ya masa nauyi, ya juya masa. A hankali ya ji takaici da baƙin ciki da ƙuncin da suke damunsa da zargin da yake wa Salamatu suna fita daga ransa. A hankali ya rinƙa jin wani irin nishaɗi da farin ciki da ƙaunar Saddiƙa na shigansa. Tunaninta ya fara yi, burinsa kawai ya ganta, ya ji tattausan lafazinta da daddaɗan kalamai daga bakinta. Ya kwanta cikin farin ciki da ƙaunar ganin Saddiƙa, kamar ya yi tsuntsu ya je gare ta haka yake ji. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi. Da safe Saddiƙa ta tashi cikin nishaɗi domin ta san saƙonta ya je ya riski Umar. Shamsiyya ne ta yi mata waya, ya dai mutumiyar, kin aiwatar da yadda aka ce miki ko? Ta ce na yi komai babu kuskure ko ɓata lokaci. Mutumiyar, yanzu dai zan biyo na ɗauke ki mu je mu yi sallama da mutanenmu. Ta ce to ai tun jiya alhajin nan ya gaya min labari akan na shirya sai kun ƙaraso, sai kin zo. Ta ce to shikenan ina zuwa. Suka kashe wayoyinsu, ta shirya cikin ƙananan kaya ta matse gaba da baya, ɗayan kuma kamar ba 'yar musulma ba. Ta kawo after dress ta ɗora a kai. Mai aikinsu ta shigo mata da break ta yamutsa fuska. Ba zan ci ba, kada na yi gumi. Babarta tuni ta fice wurin aiki, ƙannenta sun tafi makaranta, babansu kuwa baya nan. Tuntuni ta fara jiyo hon ɗin Shamsiyya, ta zari jakarta ta ce mai aikinsu ki gyara mini ɗaki yanzu zan dawo. Ta ce to Allah ya kiyaye hanya. Ta samu Shamsiyya a mota, tana shiga kuwa ta harba motar suka ɗauki titi suka ɗau hanya. Suka shigo cikin falon da suka iso suka tarar da Alhaji Auwalu sai washe baki yake, ya tafi ya taro Sadiqa. Ta kauce ta zauna kan kujera tana kumbura baki. Ya zauna kusa da ita ya ce ya aka yi ne? Yana ƙoƙarin cire mata after dress ɗin. Ya ce meye ne Saddiƙa, ni ba na son wannan fushin da kike yin fa. Ki gaya mini, babu abin da zai fi ƙarfina, me kike buƙata, wa ya taɓa mini ke? Ta zumbura baki, shikenan Alhaji, ni kullum bani da ƴancin kaina, komai sai na jira Shambe ko kuma na hau babur, kamar ni duk inda zan je wai bani da motar kaina. Yana gama magana ya zare mata after dress ɗin nan. Yayin da ya gama kwaɓe ta ya ga yadda ta ƙara cika, halittun nan nata duk sun bayyana. Ya biya rikice ya kwantar da kai jikinta yana wani limshe ido. Me aka yi mota? Haba baby, in dai mota ce matsalar ki sai wacce kika zaɓa. Yau ma don lokaci zai ƙure mana ne, amma da zarar na dawo daga tafiya za mu je ki zaɓi mota da kanki wacce kike so, kowane iri ne a biya miki. Shi kenan ba matsalar? Ko da wani abu bayan wannan? Ta yi murmushi ta ƙara lafewa jikinsa tare da wani kisan su na mata. Shamsiyya ita ma ta turo baki tare da cewar Alhaji, ni kuma me za ka sai mini? Ya riƙa ɗan taɓo ta yana shafa bakin nan nata. Sai ke ma mu je a saya miki wata sabuwa, a canza miki irin wacce kike so na canza miki tunda takin ta juma. Ya kika gani? Ta ɗaga gira tana murmushi. Shamsiyya ta ce bikinmu fa fes da sabbin motocinmu ko Saddiƙa? Alhaji Auwalu ya ce bikin waye kuma za a yi Shamsiyya? Ta ce bikin Saddiƙa mana. Ya wani girgiza kai, Saddiƙan da ƙarfi. Cike da firgita ya ce aure zaki Saddiƙa ki bar ni? Saddiƙa ta riƙe shi ta girgiza kai ta ce wayyo Allah, irin wannan riƙewa za ka ɓalla ni ai. Ya sassauta riƙon da ya yi mata. Saddiƙa za ki yi mini haka? Me yasa za ki mini haka? Muna tsakiyar jin daɗinmu da hole rayuwarmu ki ce wai za ki aure ki bar ni, ni kuma yaya zan yi? Ta yi ƙasa da muryar ta cike da yaudara da shagwaɓa da ƙissa ta ce to ce maka aka yi idan na yi aure mun rabu? Ba na son haka, kana nema ka ɓalla min kafaɗata. Ya ce ki yi haƙuri mana, ki gaya mini ya za mu yi, ta yaya hakan zai za mu shirya al'amarin nan? Me naki na yin aure muna cin ganiyar ƙuruciyarmu? Ta ce ni dai nake ganiyar cin ƙuruciyana, ai kai ka riga ka gama cin taka, ka ci kana tsufar ka, wani ganiyar ƙuruciya ne ka tsufa? Ya zungure mata kai. Allah kin ɗaga min hankali, da Allah ga min me yasa zaki aure yanzu? Ta ce ni ba aure zan yi yanzu ba, zan yi auren nan ne saboda kare mutuncin kaina da na iyayena. Yanzu jama'a nema suke su sa mini ido, amma idan na yi aure Dangin mijina ba 'yan garin nan ba ne, mutanen Haɗeja ne. Kaga su suna can, ni ma ina nan, babu yadda za a yi mu damu. Yanzu haka ma maganar da nke ma haka nake so ya je ya ƙariso, yana so zai yi masters ɗinsa ne. Da na san za a tura shi sabis wajen da ba haka ba, zan yi ƙoƙari ya tafi can Abuja ko Lagos. Kaga kenan shi ma nashi garin daban, kai kuwa na san daga nan koyaushe muna tare, tunda wajen harkokinka ne duk can ɗin ma haka. Ya ajiyar zuciya ce, yauwa, to har na ji Sa'ida. Shamsiyya ta ce, ni fa dan kawai dai ta dage tana son auren ne, amma auren nan nasu da zaran sun yi ma ba daɗewa zai yi ba. Alhaji ya ce, saboda me kika ce haka? Shamsiyya ta ce, yaron da take so yana da wani irin tsatsauran ra'ayi ne da wani irin zuciya na ƙyamatar zina. Ya sha gaya mata cewa ba zai taɓa auren mazinaciyar mace ba, idan kuma har ya aure ta a rashin sani, duk ranar da ya kusance ta ya ji ta ba cikakkiyar mace ba, a ranar zai sake ta. Kaga kuwa auren nan nasu ai ba daɗewa zai ba. Alhaji Auwalu ya ce, ka ji shashashan yaro, to dama Saddiƙa ai waye ya ce masa matar shi ne ko kuma waye? Ai Saddiƙa tawa ce ne kaɗai. Kansa ya yi ma wannan asara, lafiyayyen jiki haka. Kada ki sa damuwa a ranki Saddiƙa, za ki auri yaron nan kuma za ki zauna da shi har ƙarshen rayuwarki. Yanzu ni da kaina zan je Maraɗi, akwai wani shahararren malaminmu boka, zan yi masa bayani, zai yi miki aiki akan yaron nan, za a kashe masa gabansa ya zamo ba zai iya komai ba, kuma zai kasa komai. A saka masa shashatau yanda ba zai taɓa tsayawa ya nemi magani a kai ba. Kin ga kenan daga nan sai ki yi ta zama, ki nuna zaman haƙuri kike yi da shi domin baya iya miki komai don kina son sa. Kin ga daga nan mu kuma sai dai kawai ki zo ki bani kayana mu ta rayuwarmu. Gaba ɗaya suka sa dariya tare da cewar, kai Alhaji akwai dabara da wayo. Daga nan suka fara sheƙe ayarsu, suka fara sheƙa masha'arsu, sai da suka gaji don kansu sannan suka saurara, suka cika su da kuɗi, suka yi tafiyarsu harkokinsu, sai sun sake dawowa. A can gida kuwa Nura ne ya shigo cikin tsaka da soyayyar Bilkisu, don haka ya samu mahaifinsa ya ce, baba, zuwa ne dama da maganar aure na. Ya ce, yauwa, alhamdulillah, kullum burina kenan, abinda nake so na ji daga gare ka. A ina ka samu yarinya? Ya ce, yarinyar yar gidan Malam Sale ce. Mai gari ya ce, masha Allah, yaran gidan Malam Sale yara ne masu tarbiyya, hankali da nutsuwa, kowa yana faɗa a garin nan. Ya sunan yarinyar? Nura ya ce, Bilkisu. Take mai gari ya tura wakilai suka je gaya wa Malam Sale zai zo neman aure gidansa yau da yamma. Malam ya amsa da maman yana jiran su. Allah ya kasu lafiya. Malam Sale ya gaya wa ƙannensa Malam Aliyu da Malam Saddiku, wadda ya zo yana nan a gida. Ya aika wa Mariya domin ta gaya wa mijinta shi ma ya zo. Mariya ta taho gida domin su haɗu a nan a san me za a shirya wa bikin. Shiri mai kyau aka yi wa mai gari, kasancewar su manyan mutane. Da yamma har da mai gari aka zo neman auren ɗan lelensa Nuruddin. Aka kammala komai, aka shimfiɗa musu shimfiɗu a ƙaton shagon Malam Sale, aka gaggaisa, aka kawo musu damammiyar fura da soyayyun kaji da ruwa mai sanyi. Sai da suka nutsu suka kimtsa suka gaggaisa. Malam Sani aminin mai gari ya ce, to alhamdulillah. Kada fa ku manta, har yanzu kuna sauraron wannan daddaɗan labari ne daga taskar ɗan Hamza a littafinmu, littafin da ya amsa sunansa A Zatona, littafi na uku, wanda ya samu aiki daga Hadiza Salisu Sharif ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku. A ci gaba da labarinmu na littafin A Zatona. To alhamdulillah, Malam Sale, mun zo nema wa ɗanmu Nura auren ‘yarku wato Bilkisu. Malam Sale ya ce, a'a, Bilkisu ko Salamatu? Mai gari ya saurin cewa, a'a, Bilkisu dai. Malam ya ce, mantuwa kuka yi? Ai Nuruddin wajen Salamatu yake zuwa zance. Mai gari ya ce, a'a, mu dai ce mana yayi Bilkisu. Malam ya kafe kan cewar Salamatu ce. Mai gari da ya ga abin zai zama haka sai ya fito da wayar sai ya buga wa ɗansa Nura.
Nura na ɗaga, mai gari ya ce, "Ko me kake yi, kai sauri ka zo yanzun nan." Nura ya ce, "To." Dama a shirye yake don ya san haka za ta faru. Nura yana isowa wajen, cikin sakin fuska da fara'a suka gaggaisa da jama'ar wajen. Ya zauna gefen mai gari ya ce, "Nura, wace yarinya kake so a cikin gidan nan?" Ya ce, "Baba, sunanta Bilkisu." Mai gari ya ce, "Yawwa." Malam ne ya ce, "Wai sunanta Salamatu." Nura ya girgiza kai ya ce, "Bilkisu." Malam ya harzuka ya ce, "Yanzu kai Nura ba gurin Salamatu kake zuwa ba?" Cikin kwanciyar hankali ya ce, "Baba, Bilkisu nake so." Malam ya daɗa harzuka ya ce a kirawo masa Bilkisu da Salamatu, ya nuna da kansa a ga wace ce. Bilkisu da Salamatu suka fito sanye da hijabansu, suka durƙusa suka gaishe su. Malam ya ce, "Ga su nan, ga Bilkisu ga Salamatu, wace ce kake so a cikinsu?" Cikin kwanciyar hankali da nishaɗi da jin daɗi Nura ya nuna Bilkisu. Malam kuwa ya haɗa fiska akan maganar Salamatu ya sani. Malam Saddiku ya ce, "Haba yaya, ga wacce yaro yake so sai kuma a ce ga wacce zaka bashi? Ka bar shi kawai. Bilkisu, kina son Nura?" Bilkisu ta ɗaga kai. Malam Saddiku ya murmushe ce, "To alhamdulillah. Burinmu kenan tun da yara sun haɗa kansu suna son junansu, alhamdulillah, Allah ya sanya alheri." Jama'a suka amsa da amin. Ya ce da Bilkisu da Salamatu su koma gida. Ya yi musu godiya ya tafi. To bayan nan aka yi wannan badakala, ya je ya samu Saddiƙa. Da ta gan shi da murna take kamar za ta goya shi, a kawo masa wannan, a kawo masa wancan, aka cika shi da komai. Shi kuwa da farin ciki ya cika shi, yau gashi da Saddiƙan shi tana ba shi abinci a 'yan kwanakin nan. Sai da ya ce ya sha ƙoshi, ya sallah ya huta, sannan Saddiƙa ta ce, "Ya labari Umar, ko an kusa aurenka ne?" Da ke za a yi auren ai. Ta ɓata rai, ni kuma asuwa? Kai da za ka auri ‘yar uwarka? Ya ce, "Saddiƙa, ki ture wannan maganar kuma ki bar maganar wasa. Wallahi na dawo yanzu da gaske auren ki zan yi." Ta ce, "Ka ji zance, in ji masu iya magana. Ai ni tuntuni Umar na haƙura da samun ka, na samu wani dai kawai. Gara in samu wani daidai ni wadda za mu yi auren mu, tunda kai ka ce ka fi ƙarfi na." Ya ce, "Haba Saddiƙa, ki bar wannan maganar, ki bar wannan zancen, ki amince mini na koma na turo iyayena a yi maganar aure. In ya so sai mu ci gaba da karatunmu tare." Ta ce, "A'a, ni fa ban amince ba. Ka manta wulaƙancin da ka min ne?" To da Allah ki yi haƙuri, zan kiyaye gaba. Ta ce, "Shi kenan. Wallahi dan dai kawai na ina son ka ne, ba yadda zan yi. To yanzu ya zan yi da wancan?" Ya marairece mata, da Allah ki ba shi haƙuri kawai. Ai dama a rashina ne zaki auri wancan ɗin. Shikenan na ji, ba dan halinka ba. Ya rinƙa mata godiya kamar zai rungume ta dan daɗi. Kwanansa ɗaya suka gama tsara yadda za su shirya rayuwarsu ya juyo gida. Lokacin da ya iso, a lokacin an gama rikicin Nura wadda ya ɗan ja sheƙan zuwa Bilki, wadda ya canja zuwa sheƙan Bilkisu. Goggo ta ba shi labarin abin da ya faru, ransa ya ɓace, wato don ya gama da Salamatu shine zai ce ba zai aure ta ba, zai auri wadda ya san cikakkiyar mace ce. Ya fita a zuciya ya tafi gidan su Nura, kai tsaye ya fita ya za ƙafa ya daki ƙofar ɗakinsa ya buɗe ya shiga. Nura kawai baki ya sake yana kallon shi tare da kallon ikon Allah. Umar ya tsaya a gabansa yana huci, ya nuna shi da ɗan yatsa, "Kai ƙaramin ɗan iska, ƙaramin ɗan akuya mara kunya, mayaudari, lalatacce. Wato saboda ka lalata mana ƙanwa, kaga ka samu abin da kake so ka gama da ita, shine zaka ƙi aurenta ka dawo kan yayarta. To baka isa ba, kayi kaɗan, aurenka da Bilkisu ba mai yiwuwa ba ne. Sai dai ka auri wacce ka gama lalata ta ka ɓata ta." Nura ya yi dariya ya ce, "Sai dai ka ce kayan shirme, sai ka ce ana hauka da zan auri macen da ta gama sai da darajarta a titi. Kada fa ka manta na sha gaya maka sai na ɗauki fansar wulaƙancin da kake mini na hana ni holewa da 'ya'yan da na yi sha'awa. To na samu 'yar dumi-dumi da ita. Ƙanwar nan taka ta haɗu, yarinya ƙarama da ita 'yar shila, ai baka sani ba, ni na fara saninta a matsayin 'ya mace. Ni na fasa ta, na sha lagwada a jikinta. Ina maka albishir, Salamatu cikakkiya na same ta, ni na fara fasa ta. Don haka ba zan iya aurenta ba saboda abin da nake kula fice na samu. Don haka na dawo kan Bilki, ita zan aura. Iyayenku sun bani, yanzu haka ma saura sha sati 2 mu sha biki. Umar ya yi wani kukan kura ya kai ma Nura damƙa. Tuni Nura ya kauce ya wabce ya fice a guje ya shige cikin gidansu da gudu.
Umar ya damƙi iska, ya dunƙule hannunsa yana naushin iska. Ya dafe kansa kawai ya zube a nan don kuka da baƙin ciki duk ƙarfin zuciyarsa. Sai da ya yi kuka yadda Nura yake gaya masa wai ya fasa budurcin Salamatunsa. Ya share hawayensa ya tashi ya yi gida. Tun daga ranar Salamatu ta fice a ransa. Ko sunanta aka ambata zai ji ɓacin rai, bare kuma a kai ga ya ganta. Sai da ya cilla mata muguwar harara. Sati na zagayowa aka kawo lefen Bilkisu da komai don ƙarerin kayan 'yar gata. To kaya daga gidan sarauta a ranar suka fara rabon goro. Malam Sale ya ce da innan Salamatu duk 'yan uwanta ta gayyato su su zo bikin. Bata yi musu musu ba, ta ce masa to. Dangin 'yan uwa ana nan ana rabo, haka Bilkisu da Rashida da Salamatu da Aziza suke ta raba wa ƙawayensu bikin Bilkisu. Ranar Laraba aka yi kamun amarya Bilkisu, ranar Juma'a da azahar aka cika 'yan ɗaurin aure. Duk ranar Umar yana baƙin ciki da wannan aure na Nura da ƙanwarsa Bilkisu. Da bai yi niyyar fitowa wajen ɗaurin auren ba ma. Wannan kenan, mun je zuwa. Amma sai Malam Sale ya kiransa ya bashi farar shadda, riga da wando da babbar riga, ya bashi farar hula da farar takalmi, ya ce saka je wajen ɗaurin auren nan, ai babban wa shine magajin uba. Umar ya sa hannu biyu ya karɓa yana godiya, ya kwalliyarsa ya fito shar, kowa sai ya yaba da kwalliyar Umar. Jama'a suka cika, dangi gaba ɗaya maza da mata sun gayyato waje guda, kasancewar ɗan sarauta ne. Aka yi addu'ar salati da salati ga Annabi, aka gabatar da sadakin Bilkisu, aka ɗaura mata aure da Nura. Ana gamawa Malam Sale ya fito da kuɗi daga aljihunsa ya miƙa wa ƙaninsa Malam Aliyu, ya ce kai ne wakilin Salamatu, ga sadaki na biya wa Umar a ɗaura aurensa da Salamatu. Waje ya ruɗe da murna, Allah ya sanya alheri, kai daidai, wannan shine adalci. Shi ko Umar cikin wani irin shokin da ya ji ne ya kama wanda ya sa shi mutuwar tsaye a wannan waje aka na wucin gadi a zaune. Haka aka gama ɗaura aure, aka shafa, aka miƙe ana ta gaisawa da jama'a tare da taya su murna. Umar bai san me ake ciki ba sai da abokanansa suka finciko shi suna da dukan kafaɗarsa. Ya aka yi ne? Wato abin ma yar burun burun ce da dama da naka za a haɗa shi ne ka ƙi gaya mana, ba don malam ya sa ƙaninsa Habibu rannan su raba mana kati ba, shikenan ashe sai dai mu ji a gari. Shi dai irin wannan magana haka ya ja shi, sai dai ya bi shi da kallo da ido kawai. Idan wasu ma suka zo suka ja shi suka ji sai su bi shi da kallo da ido, kamar mutum mutumi ya koma, domin magana ma ta gagare shi. Malam Aliyu daga cikin jama'a ya baza riga yana ta fara'a yana cewa ikon Allah, kun ga lamarin Ubangiji, kowa da rabonsa, kowa fa da inda rabonsa yake. Yanzu nan fa yaya bayar da sadaki an ɗaura auren Salamatu da Umar. Mardiya da Sadiya sai kuka suka sa, aikin da suke kenan suka hau salati. Sadiya ta ce amma malam ya zaka min haka, a gaban ka fa na bawa Umar Rashida, amma sai ku aura masa yar uwarta don son kai kawai. Mariya ta ce ke matsawa yake ta Rashida, ga Samina babbar budurwa ba ta sauraron kowa, har ta kusa kandi ma saboda tana jiran Umar kawai fa. Wannan abin bai mini ba, amma saboda Allah ya kun yi min adalci ku yi haka ba ku saurara ba. Malam ya dariya ce iyayen son zuciya da munafurcin tsiya, sai ku je ku ƙara masa auren ku haɗa duka. Ni abin da na fuskance ku, Salamatu ce ba ku so a gidan nan. Kun shiga kun fita kun haɗa makirci wadda saurayinta ya fasa aurenta ya auri Bilkisu. To na sani abin ya mini ciwo matuƙa mu da malam. Da yake yaron nan Sadiku na da hankali, shine ya kwantar mana da hankali, yana nuna mana cewar nufin Allah ne haka, shi ya tsara lamarinsa. Da yake baya bacci kuma ya baya zalunci, sai gashi Allah ya bullo wa yaya da wannan hikima ya aura wa Salamatu Umar din. Shi kansa Umar din sai a yanzu ya san me ake ciki. To alhamdulillah, ni dai a yanzu takaici na ya wanke na abin da aka yi wa Salamatu. Mariya ta ce haba yaya, wannan wace irin magana ce, a kulla abu daban, munafuka Hauwa ce daban, amma ni kuma sai a yi ramuwar gayya akan yata. Ita kuwa Safiya tashi ta yi ta fice fankan fankan ta ɗakin Hauwa. Tana cikin yan uwanta ta je ta hauta da masifa gefe ɗaya tana cewa gaskiya Hauwa baki kyauta mini ba da zaki haka, kin cuce ni. Hauwa ta ce lafiya aminiya ta, me ya faru? Ta ce babu wani aminiya, macuciya mace amana, ni na baki shawaran yadda zaki ki sha kan yaron ne da kan Bilki, ni kuma Rashida ta auri Umar, amma shine kika yi naki, kika tashi zuwa wajen malamin kika yi tafiyar ki ba tare da kin samo nawa ba, kika samu yarki biyan buƙata, gashi ni nawa ko oho. A wata ce me kuma ya faru? Ina an gama sha'anin biki ba sai mu je a yi naki ba.
Ta harzuka. To me zan yi kuma? Malam ya aura wa ɗansa Salamatu. A wata dafi ƙirji ta riƙo Safiya ta ce, me kike cewa? Tashin hankali wadda ba a sa mata rana. Har yanzu muna nan a littafin A Zatona, kuma a nan zan huta ƙarshen littafi na uku, sai dai mu haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Daga Taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan labari, don haka mu je zuwa a littafi na huɗu, tare suka fito da na uku. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku nema ku sha labari. Na bar ku lafiya.